الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، أشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan yabo da godiya ga Allah madaukakin sarki, ina gaisuwa ga mutanen wannan unguwa mai albarka, musamman ma'abota wannan masallaci, Masjidut Taqwa ko Jami'ut Taqwa na unguwar Ɗan Tsinke ko? Yau muna 20 watan Bature, bari mu fara da watan Allah, yau muna ji 11 ga Safar 1448, miladiya 25 ga watan 7, shekara ta 2026. Allah Ubangiji ya azurta ni da haɗuwa da ku domin ɗan yin tsokaci akan maudu'i mai taken wane ne zai fitar da al'umma daga cikin rauninta ko wani abu mai kama da haka. Wane ne zai fitar da al'umma daga cikin taɓarɓarewar al'amarinta? Wannan kenan yana kama an tabbatar da cewa al'umma tana cikin yanayi wanda yake mara daɗi, ya taɓarɓare, ya sukurkuce, ya lalace. Saboda haka ga matsala, kuma al'umma tana buƙatar fita daga cikin damuwa. Saboda haka wane ne zai ɗauki gaban gabarin wannan aikin? Shine la'alla babban maudu'inmu. Al'umma, abin da muke nufi da al'umma, manufa ta farko shine musulmin Najeriya. Abu na farko da muke nufi musulmin Najeriya da ma sauran 'yan Najeriya da ba musulmi ba, tunda dai hukuncinmu ɗaya ta ɓangaren zamantakewa da maƙotaka. In mun ci al'ummar musulmi, har ila yau muna maganar akan dukkanin al'ummun musulmi da Larabawa da Indiyawa, Pakistanai da Turkawa, da dukkanin ƙabilu da 'yan Afirka, baƙar Afirka da farar Afirka duka. La'alla daga cikin matsaloli da suka fito fili, in mun samu dama mu ɗan yi tsokaci a kai al'umma, mun ci al'umma lamarin da ta barbare, babu inda ake ganin abun a fili irin ƙasar Filistin, Palestine in ji Turawa. Wannan gurin guri ne na musulunci, na musulmi, kuma su ma suna cikin taɓarɓarewa da durƙushewa da matsaloli marasa iyaka. To Najeriya dai ita ce babbar abin tattaunawanmu. Wannan ƙasa da ake ganin ita ce ta ɓangaren mutanen da suke tare a cikinta, to Najeriya Afirka ita ce mafi girma. Ba ƙasar ta kai Najeriya yawan ɗan adam. Duka Afirka, da gabashinta da yammaci, mu ne nan kenan, da tsakiya da kudanci da arewa, ƙasashen Larabawa kenan, su Morocco da sauransu, duka ba inda ya kama kafar Najeriya a wajen yawan ɗan adam. Najeriya ana maganar mutum miliyan 240 ake magana, ko ma ya karu. To mai binta a yawa Ethiopia ce, ita miliyan 140 ne. Kaga mun bata fifikon mutum miliyan 100 kenan. Mutum miliyan 100, Najeriya tafi ƙasa ta biyu take binta a yawa. Sai Misira ba ta fi miliyan 120 ba zuwa wannan lokacin. Saboda haka Najeriya tana da matuƙar tasiri sosai da gaske saboda wannan abin da Allah ya mata, baya ga kuma abin da Allah ya bata na ma'adanai da dukkanin kayayyakin arziki, makamashi, fetur da yanzu abin da ake ganowa na gwalagwalai da duwatsu masu alfarma da abubuwa dai da kowa ya sani. Siyasar Najeriya saboda haka tana da tasiri Afirka gaba ɗaya. Kowa yana jiran yaji Najeriya me za ta faɗa, ita ce shugabar ɓangare kaza, ita ce shugabar majalisa kaza. Har a wajen irin fina-finai da abubuwa Najeriya ita ce gaba. Har yanzu ƙasashe da yawa suna bayan Najeriya. Saboda haka Gashi dai Allah ya bata girma ta ɓangaren yawan 'yan adam, Allah ya bata girma tattalin arziki, Allah ya bata girma ta ɓangaren ilimi da wayewa, har ma ana ce mata African Giant of Africa ko Giant of Africa, Imlaq of Africa. To amma subhanallah, mu na ciki da muke ciki ba ma ganin tasirin haka, ba ma gane wannan karatun. Tarin matsalolin da muke cikinsu yanzu har na wajen ma kowa ya gane, an san Najeriya ta gina ne bata shiga ba. Bireji ne mai kumburin banza, in ji mawaƙi, ya ce ya siya gani bai ga auki ba, ba komai sai tarin sunan, sai tarin arzikin gashi. Amma dai kowa abin da ya sani shine cewa ƙasar ta cika da ɓanna, abin da ce masa corruption. Corruption shine komai ba a aje shi a daidai a mahallinsa. Ba a kallon cancanta a karatu, ba a kallon cancanta a ayyuka, ba a kallon cancanta a irin kamar kasuwanci da kwangiloli da sauransu, ba a kallon cancanta a komai. Babban dai abu shine a siyasa. Wani dan uwa Malam Jamilu Zarewa, Dakta, yana wata magana ce abun da yake lam'a a fili a cikin constitution Najeriya shine duk ma'aikacin da ga shekara 60 ne nake jin zai sauka, in banda ko lakcarori ne ana cewa ko 70 ko 65, 70 ko. To shi lecturer wanda ya kai professor, ka'ida masu wanda kai professor yana kuwa shekara 70 nake jin yana. To amma shugaban ƙasa, ya ce shugaban ƙasa muna ganin sun fi 70 ɗin, sun mata san 80, sannan kuma ne ake ba su damar su riƙe ƙasa. Kai an ce ba za ka yi riƙe ajinka ko makarantarka ba, universitinka, in kai shekara 70 ko kai shekara 60, amma wani zai riƙe ƙasar gaba ɗaya. Tsoho ne yana tafiya yana faɗuwa a irin yanayinmu na Najeriya, ba kuma wani abu. Haka ake, hankalin mutane kwance kamar tsumma a cikin randa. To kaga wani abu ne wannan mai ban al'ajabi. Sannan Najeriya ba doka, ba doka, ba wanda bai fi ƙarfin doka ba a wannan ƙasar tamu, la ɓangaren kafirai wala ɓangaren musulmi, duk haka muke. Tare da cewa Allah ya ba mu tarin ƙabilu, na jin yaruka Najeriya sun fi 200, 300 ake magana. Yare, ƙabila, ƙarama da babba, kamar ka ce Hausa, Fulani, Bare-bari, sai wanne, Inyamurai, Yarbawa, wannan suka sani, Nufawa, Igala, Ibira, sai ka ga 200 da ɗoriya. Ni wannan 200n ina tunawa ne tun karatun sakandare ana faɗa haka, ina jin ma yanzu an gano abin ya fi haka. Ƙabilun Najeriya tarin yawa. To saboda haka babu kuma wani maɗauri da ya ɗaura mutane. Ƙasar ba a koya wa mutane son ƙasar ba, kowa nasa ya sani, kowa kansa ya sani. Mai ƙoƙari ma kenan, Allah ji kan Bayarabe, yana son ɗan uwansa, yana son ƙasarsa, yana son al'ummarsa. Allah musu albarka. Mafi ƙaranci dai sun ɗara mu, don mu namun ma ba ma yi. Kowa gidansu kawai ya sani, ko garinsu ko unguwarsu. Mai ƙoƙari ma kenan. To kaga ƙasa a haka ba za ta yiwu a ce an ci gaba da rayuwa a haka ba. Baya ga haka, ga abin da Allah ya jarabe mu da shi, ko kuma muka jarabe kamar shi na talauci, baƙi ƙirin, baƙin talauci. Ana cewa a Najeriya sama da mutum miliyan 140, 240 ne muka ce ko? To sama da 140, 61 to 63% suna ƙarƙashin zanen talauci. Akwai wani abu da suke yi a ce daga nan abin da ya kasa talakawa ne, ba su iya biyan bukatun kansu na dole, ba sa iya riƙe kansu karatu ko asibiti ko 'yan abin da ya ɗan shafi cima mai kyau duka. To mun kai ire-irenmu duk ina kullum fiha, mun kai mutum miliyan 140. Saboda haka miliyan 100 bata fi kashi nawa ba kenan, ka ce kashi kusan 40 ko 30 da wani abu cikin 100 su ne masu ɗan dama-dama. Wannan ba a maganar me ya kawo haka, kai ma ka sani. Kashin dankali, ba tsarin rarraba arziki yadda ya kamata, babu kayan morar rayuwa, babu subsidy ɗin da ake da shi ma da na shirme, ana ɗan cuta a ciki, amma ana ɗan samun albarka, an cire abubuwa dai, alhamdulillah ala kulli hal. To babban abin da ya kawo mushkilar Najeriya shine babu shugabanci. Wannan bittifaqil uqala, duk masu hankali can, matsalar Najeriya ba matsalar tattalin arziki bace ba, Allah ya ba mu, ba mutane ba ne ba, Allah ya ba mu, Ba ƙasar da muke da ita bace ba, ƙasa ce mai arziki, mai kyau, amma dai waye zai jagoranci ƙasar? Waye zai riƙe madafan iko? Waye zai tsara abu a tafi a kansa, ya sa ido, ya zara ido, in an yi ba daidai ba ya tsawatar? Wannan shine ban matsalan mu. To inda za a samu gyaran wannan abin, a ce jagoranci da masu kama hannu cikin al'amura suna kamantawa, ana raba arziki gwargwado, ana adalci tsakanin mutane, wanda ya iya da shi za a yi, wanda ya kware shi ne a gaba. To da tuni da gaske mun zama abin da muka zama. Wata rana wata mata ta zo jan sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ta tambaye shi wata tambaya, bata san Annabi sallama ya bar duniya ba, daga ƙauye take. Da ta zo sai aka ce mata ta je samu sayyidina Abubakar. Ta dinga masa tambayoyi, daga cikin tambayar ta yi masa, ta ce masa, wai zuwa yaushe lamarin mu zai ci gaba tafiya daidai? Zuwa yaushe wannan lamarin da aka kafa mana na musulunci da rayuwar ta mutuntawa da kwanciyar hankali da doka da tsari shine al'amur salih? Ta ce ila mata ko ma baqa'una ala hadha al'amr as-salih, zuwa yaushe wannan al'amarin namu zai ci gaba tafiya daidai? Sai ce mata radiyallahu anhu, mastaqamat lakum a'immatukum, ko mastaqamat bikum a'immatukum. Matukar kuna da shugabanni a tsaye, to za ku shiga da mura. Matukar akwai shugabanni a tsaye masu kamantawa akan wannan manufar da aka saukar da musulunci a kansa, to sai ku miƙe lami lafiya. Shine Ibn Hajar yake cewa, wannan hadisi yana cikin Bukhari, shine Ibn Hajar yake cewa li'anna nasa ala dini mulukihim, saboda mutane suna biyayya, suna tafiya, sun ki ko sun so, akan tsarin sarakunansu. In sarakunansu masu adalci, a zauna lafiya, su masu koyi adalci. In sarakunansu barayi ne, su ma sai zama barayi. In sarakunansu 'yan duniya ne, su ma zama 'yan duniya, da sauransu da sauransu. Yana cikin Fathul Bari. Saboda haka yake cewa faman hada min al'a'immati anil hali mala wa amala. Duk lokacin da shugaba ya karkace ga barin daidai, to sai ya karkata, shi ma ya karkatar. Saka abin sai zaman to ya yi tasiri wa al'umma. To mu shine matsalar Najeriya. To wani ta ɓangaren duniya kenan da sauransu. A addini ma kuma mu a gidanmu, gidan musulunci, za ka ga abubuwa masu ban al'ajabi, masu ban tausayi. Daga ciki dai shine harkar karantarwa a wajenmu ba daidai take ba. Wannan ba na magana karantar makarantar boko da jami'ar Najeriya ta boko, wanda yana cikin wancan ɓangaren. Nan ɓangaren addinin musulunci, mu imu imu musulmi a Kano ko a Katsina ko a Maiduguri ko a Sokoto, yanda muke tafiyar da al'amuranmu na addini a ƙungiya kaza ko 'yan ɗariƙa ko 'yan izala ko duka jahaɗe, karatunmu baya tafiya daidai. Ba da irin abin da za mu ga na almajirai, makaranta alƙur'ani mafi ƙarfi da aka gwada da wato ainihin a zage dantse akan ƙur'ani, sai makaranta allo ko makaranta almajirai, to a tsari zero take, ba sai an gaya maka ba. Wanda ya girma a cikin harkar ma sunansa ba daɗi, ana ce masa ya gaddi, ba sai na ƙarasa ba. To irin wannan al'amarin ba daɗi. Kaga ba a shirya wa karatun alƙur'ani ba a wannan tsarin. In ga tafiz ɗin ma, ni ban ga tafiz ɗin tana ta yi nisa da harkar wancan abin da ake yi da yara su harce ƙur'ani, a taru a tara kuɗi, a ta biki, ana murna. Yau ɗin nan a layin gidana ana na an sa kiɗa, ana ta kiɗa, yarinya ta ji ta ci ƙur'ani kuma ana kiɗa a gida, kuma ta coka da ɗan kwali haka tana ta abubuwa, ita da ƙawayenta da abokananta da samarinta, sai ta harce alƙur'ani. Wannan ɗabi'a mu ce, saboda makarantar dama ba tarbiyya, zallan gaddantakar ake yi, gaddantakar ake yi, ƙur'anin baƙinsa ake karantawa, ba fari, ba fahimta, ba aiki da tarbiyya. To me amfanin wannan baɗi bare, in ji Hausa, me amfanin baɗi bare? Ba ta da amfani. Me amfanin ƙur'ani babu aiki? Khawarij, ka san khawarij, ka san tarihinsu? Sun fi kowa a ƙur'ani. Annabi cewa in suna sallah da daddare ta fita ku sahabbai, ta fita sahabbai sallar su, saboda gwanaye ne na ƙur'ani. Amma ce su ne karnukan wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Saboda haka kaga a karatun wannan ba daidai muke ba. In gaje karatun daidai ba sai na tsawaita ba.
Abu na biyu, ƙungiyoyi da saɓani na addini, irin 'yan kowa Allah, irin su zagin sahabbai, irin su ga nan dai ba sai ka faɗa ba, Allah ka tsare mu, da masu zagin malamai, masu ƙurusta malamai da fitar da su. Sannan ka zo wajen har ila da a cikin harkar addinin, malamanmu da suke karantarwa a makarantunmu da yawa ba qualified ba ne ba. Makarantunmu na addini nake magana, ka tambaya kuma ka ji in baka sani ba. Sannan wajen harkokinmu na da'awa akwai matsaloli da yawa, ba wayewa, ba ci gaba, ba shiga loko da saƙo da ko'ina da ake yin da'awa. Ai da'awar 'yan kasuwa daban, ai da'awar mata daban, ai da'awar matasa daban, ai da'awar masu kuɗi daban, ai da'awar wannan, a je kasuwa ai wa'azi, a je ma'aikata ai wa'azi, a je duka wannan dangogin da tsari, ga masu yaƙar kaza, ga masu yaƙar kaza, duk a cikin tsarin da'awanmu. Duk inda aka shiga ba haka ake yi. Akwai wanda suke harkar su kawai harkar zaurawa da marayu, kuma da'awa suke yi, su yaye musu damuwarsu, a'a masu ƙaramin ƙarfi, a'a harkar lafiya ana da'awa da ita. Ce nan kamar masallacin nan, babban masallaci, akwai clinic a ciki, mutane za su zo kamar da kiristoci suke yi, za su zo su zauna su karɓi magani, kuma a yi musu wa'azi, a koya musu addini, su jinga jin cewa ashe addinin mu yana mana gata, yana son mu, su ma su ƙara matsayawa addini. Irin wannan abubuwan dai ba sai an faɗa ba gaskiya. Ala kulli hal, wannan matsalolin kuma a haka aka haifi malamai masu karantarwa. Saboda haka ba wanda ya tsira, ba wanda ya tsira a wannan system din namu. Abubuwan suna da yawa. Alhali wata magana ta Ibn Taymiyyah yana cewa sinfani minan nasi idza saluha saluha nasu al ulama wal umara. Mutane biyun suka gyaru, kowa sai ya gyaru, malamai da kuma shugabanni. To mu yanzu mun gani shugabannin, Allahul musta'an. Wannan na iya cika baki na ce ba mu da su. Ɗazu muna wata lakca na ce Najeriya ba gwamnati, mai ake cewa gwamnati sai dai masu mulki, ba gwamnati sai dai masu mulki. To kaga wannan, to in ka zo ɓangaren malamai ma ba zan cika baki ba, amma dai ba zan faɗi abin da ƙarfi yadda nake so in faɗa ba, amma dai yadda na ɗan kawo wannan ma'aunan, makarantar Ƙur'ani ga ta, makarantar Arabiya ga ta, makarantar kaza, ɓangaren da'awa kaza, to ka san Afirka da sauran gyara, in ji masu magana. Saboda haka muna buƙatar garan bawul, muna buƙatar garan bawul a Najeriya. Ba zan yi maganar wani waje ba sama da Najeriya saboda ba mu da lokaci. Sai dai mu tafi mu ce to wane ne zai fitar da wannan al'ummar? Waye zai fitar da wannan al'ummar? Shine asalin tambayanmu. Waye zai fitar da al'umma daga cikin abin da ke ciki? Sarakuna ne ko attajirai ne ko malamai ne ko su waye suka rage? Sarakuna, attajirai, 'yan siyasa, ha? Sai wa? Malamai, dangogin da yake nan ko? Sai kuma ita kanta al'ummar gama gari, kowa a ce yana da gudunmawa da zai bayar. To kowa dole ya ba da gudunmawa a cikin wannan tawagogin gaba ɗaya, kowa da abin da zai yi. Amma dai jagora shi zan yi magana, jagoran aikin fitar da mutane daga cikin taɓarɓarewa da rugurgujewa. Mun ga dama mu ce musu muslihun, muslihun, masu kawo gyara, reformers. In mun ga dama mu ce musu jagorori wanda su ɗora mutane akan hanya, su gajin ɗinsu. In mun ga dama mu ce musu malamai ko wasu intellectuals, ko kuma mun ga dama mu ce musu du'at, wanda suka damu da al'umma, suke ƙoƙarin su kira su zuwa ga daidai, ku daina kaza, ku zo ga kaza, shi ya kamata ku yi. Wannan dai duk abu ɗaya ne, wannan duka abu ɗaya ne fil haƙiƙa. Saboda haka wato Allah subhanahu wata'ala da ya halicci mutane bai ƙyale su haka nan ba, ya saman musu wanda za su kira su zuwa ga hanyarsa. Manyan wanda za su kira mutane zuwa ga hanyarsa su ne annabawan Allah subhanahu wata'ala. Annabawa su ne farkon waɗanda suka ɗauki gaban gabarin ɗaukan mutane daga kan abin da suke na ba daidai ba, su mai da su zuwa ga hanyar Allah subhanahu wata'ala. To kuma bayan annabawa, Allah Ubangiji bai bar mutane cewa za su zauna cikin moriya ta annabawa har zuwa ƙarshen duniya ba. Ya sa annabawa suna da lokaci, suna da lokaci, bayan lokaci sun ƙare. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine cikamakin annabawa. So saka waye barwa mutane? Waye barwa mutane? Su ne malamai. Malamai su Allah Ubangiji ya barwa wannan mas'uliyar ta jagorantar al'umma. Fil haƙiƙa amsa ta kenan ni, waye zai fitar da al'umma daga cikin taɓarɓarewa? Su ne malamai masu da'awa, malamai masu damuwa, malamai masu ƙoƙarin gyara. Na ce malami suna ya tara, amma dai malami mai gadan annabawa su ne jagorori, su ne magada, kamar annabi faɗa, al'ulama'u warathatul anbiya. Malamai su ne magada annabawa. Annabawa kuma ji annabi ba su bar wa duniya dinari ko dirhami ba, ilimi suka bari. Wanda ya ɗauki ilimin nan da gaske to ya ɗauki, ya samu babban rabo. To ka san annabawa cikin ayyukansu ba karatu ba zalla suka dinga yi, karanta alkur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta yi kawai. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama guda 120 da ake cewa ya hajjin ban kwana da su, to ko 20 ɗin ba su harce qur'ani ba. Ha, karamakallah, ko 20 ɗin ba su harce qur'ani ba. 100, 100,000 da 20,000, to ba wai 20,000 ba, ko mutum 20 annabi har ya bar duniya ba su harce qur'ani ba. Sai daga baya wasu suka ɗan bi baya, amma zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam suka harce qur'ani ba su mutum biyar bakwai, in ka rufe ido ka ce 10. To bayan yaro suka ɗauka cikin sahabbai wasu 10 ko wasu 15 sun bi su. Saka ba tarin karatu ba ne. Kuma sai ka ji sahabi ana cewa Abu Hurairah, hadisan Abu Hurairah, hadisan Abu Hurairah. In ka ƙirga hadisansa nawa ne? 1000 ce da wani abu ko 2000 da wani abu in ya yawa hadisansa kenan. Muku yanzu wanda ya hadace Bukhari, irin su malam sun hadace Bukhari ko Dakta, ka gani ina jin saka shi Bukhari hadisi 4000 ne da wani abu a ciki. Saboda haka ba tarin karatu suka yi bari ba, himma da azama da gwagwarmaya da ɗaukan mataki shine abin da suka yi. Abin da Allah ya haska musu na ilimin suka haddace da wanda ma ba su haddace ba suka fahimta, to sai su zo sai su ɗabbaka shi a ƙasa. Abin da ya shafi gyaran mutane, mun san cewa annabawa cikin gyaran mutane akwai Annabi Musa alaihi salam. Mutanensa, ‘yan uwansa, ‘yan banu Isra'ila kenan, bayi ne a hannun Fir'auna. Da ya zo abin da ya fara cewa annan Fir'auna, an addu ilayya ibadallah, ka saka min ‘yan uwana, wa arsil ma'iya bani, fa arsil ma'iya bani Isra'il, ka saka min banu Isra'ila a tare da ni. Gwagwarmaya. Bayan ya gaya masa Allah ne ya aiko shi, Allah shine kaza, tauhidi kenan go, sai ce masa ka saka min ‘yan uwana, ka ƙyale min ‘yan uwana. Kuma ya shiga ɗauki ba ta tare da shi. Duk abin da ya yi Annabi Musa sai yana da ta cewa, yana da abin magana. Aka zo aka zube ban ƙuriya da shi da Sahara, Annabi Musa ya kada su, suka yi imani, suka ba annabi Isa, Annabi Musa alaihi salam. Fir'auna ya matsa ya takura, suka ce masa udhina min qabl an ta'tiyana wa min ba'da ma ji'tana. Dama a cikin wannan takuran muke, ku yi haƙuri ku ci gaba. Aka tafafatawa har lokacin da Allah Ubangiji ya hukunci tsakaninsu. Haka Annabi Musa an kaso bayan da'awarsa ya zamanto dan sa ido ne akan gwamnatin Fir'auna. Duk abin da yayi understand sai ya faɗa, an yi zalunci ba a daidai ba, a gyara mana nan, ai mana kaza. Baya ga kafircinsa, gudanarwarsa ma yana da ta cewa a ciki. Saboda haka Annabi Shu'aibu abin da yake nan, mutane suna banna wajen harkar awo da sauransu, ya takura musu, lalle sai an gyara. Annabi Yusuf alaihi salam, gwamnatin Misra ba musulmi ba ne ba, amma suna cikin yanayi da talaucin nan ya taso musu, za a yi fari, ya shige musu gaba, ya tsaya kai da fata, aka gyara al'amura. Annabawan da yawa. Mana hadisi ma da ya fito baro-baro akan wannan yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ila da annabawa ne shugabanninsu. Kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun. In wani annabin ya mutu sai wani ya biyo bayansa.
Suka dinga jagoranci, su ne sarakunansu, su ne shugabanninsu. Ga wannan cikin Bakara, ja'alna malikan nuqatil fi sabilillah, ha, ka sa mana sarki. Saboda annabi ne ake gaya masa haka, ka saman mana sarki, ma'ana jagora, kwamanda, shige mana gaba mu je mu yaƙi. Aka ta haka haka har dai Allah tabbatar da sunansa Jalut kenan ko Talut, Talut ko shine Allah Ubangiji ya aiko shi. Saboda haka jama'a, annabawa aiki suka yi. Dawuda sarki ne, Sulaimana sarki ne, sun yi don su tabbatar da adalci. Babban adalci shine tauhidin Allah, kada ta Allah subhanahu wataala. To kuma duk abin da biyo bayansa na gyara shi ma yana cikin aikin annabawa. Ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Ha, haka Allah ce ga mutane na nan da ya jawo annaba shi suratul an'am, ya jawo sai ya faɗe su, ci wannan su ne shiryayyu a wajena, ku yi koyi da shiryar su, ku yi koyi da shiryar su. Saboda haka kar ka ɗauka cewa malami kadai zai zo ya taimaka magana kan mimbari shine kadai aikinsa. A'a, zai sa ido ya ga an yi, a taimakawa masallaci, a taimakawa marayu, a taimakawa talakawa, a taimakawa, shikenan sai ƙyale ku kawai sai kun ga dama. Kamata ya yi dokta ya ce, Alhaji, ya ina taimakonka, kawo. Alhaji, ina naka? Yalla bai, ina naka? Malam, ina naka? Tattara a gaban mutane a zo a raba a bayar, samu sauƙi. Yau ga wani makoci da ake sallah da shi ya faɗi ba lafiya. Yau ga wani gida an kawo mana mutane ana tuhuma cewa ana lalata a gidan, ana sai da ƙwaya a gidan. A nan za a kulla wannan yaƙin aje a yaƙe su. Ai ba fitiga. Na san da wahala, saboda mutane sun raina ma masallatan, sun raina limaman. To amma wannan shine asalin addini, shine musulunci. Haka aka ɗora wa malamai su jagoranci mutane. Saboda haka malamai su ne jagorori, in suka gyaru komai zai tafi daidai. In malamai suka yi shiru ko aka shugabantar da jahilai a kansu, yadda aka saba yanzu a masallatanmu da ƙungiyoyinmu, sai a samu mutane masu manyan riga ko masu ƙyallin hula ko masu motoci masu numfashi, malami kuma dama shi miskini ne a gefe. To gaskiya da sake da kai malam ɗin da shi mutanen da suke da wannan tunanin, dole ne mu ƙoƙari mu cire wannan abun. Allah na cewa ya walladina amanu man yartada minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqawm yuhibbuhum wa yuhibbunahu. In kun kasa, to ina da mutane, zan kawo mutane za su zo su yi wannan aikin. Saboda haka addinin musulunci da mutane yake magana, ba aljanu ake aikowa ba, ballantana ka ce mala'iku, ballantana ka ce Allah subhanahu wataala da kansa shi zai zo yi wannan gyara. Aha, mutane ne iri na irinka, masu kafafu, masu cikuna, masu kawuna da sauransu, su ne suke gyara. Saboda haka kurin ka shiga ciki ko kuma ka kauce masu yi si, ko ka shiga ciki in kana so, ko kuma Allah ya da mutane zai kawo wasu kana gani za su ciri tuta su tafi su shiga aljanna ta duniya kafin ta lahira. To su waye masu wannan sifar cikin malamai? Dan malamai ma kala kala ne. Wata aya da cikin suratul Tauba, ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al ahbari war ruhbani la yakuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah. Wasu da yawa daga cikin ahbar malamai, war ruhban masu bauta, kada in ce ustazai. Eh, Allah ce a cikinsu akwai da yawa masu cin dukiyar mutane da ƙarya, bil batil. To kaga kenan akwai wanda ba na Allah ba. To su waye na Allah? Sifa ta farko da za mu iya gani a cikin Alqur'ani ita ce sifar rabbaniya. Rabbaniya, rabbaniya. Allah na cewa ma kana li basharin an yuti Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Allah ya ce bai kamata ba, ba zai yiwu ba ma Allah ya ba wa mutum littafi, ya ba shi annabta, ya ba shi hukunci, sannan ya ce mutane ku bauta mun. Abinda suke cewa in Allah ba su annabta su ce kunu rabbaniyina, ku zamanto rabbaniyun. To me rabbaniyun? Sifa ce wannan.
Imam Tabari sai ce rabbani wal alimu bil fiqh wal hikmati min al muslihin. Malami mai wanda ya san fiqh, ma'ana san hukunce hukunce, ya san hikima, ya san gyara, ya san rayuwa, daga cikin masu gyara, ya rubu umuran nas, yana gyara al'amuran mutane. Kaji ko mai gyara ne, ba zama yake harde kurin yana kallon mutane ba ko yana ta musu surutu, yana gyara mutane bi ta'limihi iyahumul khair, da karantar da su alkhairi, wa du'a'ihim ila ma fi maslahatuhum, da kuma kiransu, gayyatar su zuwa ga abin da yake na alkhairi gare su. Yace wa huwa kadhalika alhakimu taqiyu lillah, shine mai hikima mai takawa, wal wali alladhi li umuran nas, da kuma shugaba wanda yake jagorantar mutane, al minhaj alladhi wali wal muqsituna min muslihin umur al khalq, irin yadda mutanen kirki masu adalci suka jagoranci mutane, bil qiyam fihim bima fi salahu ajilihim wa ajilihim, ya tsaya kai da fata ya ga mutane sun gyara duniyarsu, sun gyara lahirarsu. Sai ce farabbaniyuna idan imadun nasi fil fiqh wal ilmi wa umurid dini wa dunya. Rabbaniyuna da Allah yake cewa a zama irin su, su ne madogaran mutane a addini da ilimi da al'amarin duniya da al'amarin lahira. Bari ku ji ƙarshen maganar, sai ce war rabbani aljami'u ila al-ilmi wal fiqh al-basara bis siyasati wat tadbiri wal qiyam bi umuri ra'iyya wa ma yuslihuhum fi dunyahum wa dinihim. Shine wanda ya hada ilimi da fiqh, ya hada da kuma fahimtar siyasa da jagoranci da tsayawa akan mutane da kawo masa abin zai gyara musu duniyarsu da addininsu. Haka ba sai an gaya maka ba wannan me yake nufi. Magana a fili take. Baya nufin ka zauna akan mimbari ko ka harɗe shi kenan ka faɗa ko ayi ko kar ayi, kai dai ka gama naka da tasbaka a hannu ko da rawaninka ko da gemunka ko ya ka shige ga shek ga shek ga imam ga imam. Ko buƙatar a ƙwanƙwasa, akwai buƙatar a buga, ai daidai sai an yi daidai. To shine aikin annabawa. Wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu wajalna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Wannan duka cikin sifofin rabbaniyun ko ribbiyun, wannan cikin Ali Imran, duka cikin Ali Imran ne. Ribbiyuna su ne kuma rabbaniyuna. Aikin su suna tare da annabawa, kuma an je an buga, an yi gwagwarmaya, annabawan ma an kashe su ko kuma su an kashe su, da ƙira'a tana da fuska biyu. Wa kayin nabiyin util, wata ƙira'a haka ta ce ma'ahu ribbiyuna kathiru, utila ma'ahu ribbiyuna kathiru, an kashe su da yawa, fama wahanu, amma ba su yi rauni ba, wa ma da'ufu wa mastakanu, ba su miƙa wuya ba, ba su sallama ba, dan kisa da bugu bai hana su ci gaba da aikin da suke yi ba na tabbatar da addinin Allah subhanahu wataala. Saboda haka gashi nan abubuwan da ya sufofin malami na rabbaniya. Sifa ta biyu ta rabba ta malamin kirki shine al'inatu bi amal qulub, kula da zuciya. Wannan ta almajirai ce, musamman yan uwana masu da'awa. Kar ka ɗauka cewa murmur murmur ka karanta Qur'ani ka sauka, ko ka karanta hadisai, zuciyarka kuma tana tana kwaɗayi, tana lissafin duniya, ko ka zauna akan hanya kana lissafin masu wucewa. Mace ta shige ka kalli daga sama har ƙasa, namiji ya shige ka kalli kayansa, ka kalli motar tayan motarsa, ha? Ko a ce wani ya faso gari, wani ya faɗa kwatami, rayuwar kenan, ko ƙyashi da hassada da neman suna. To ba haka mutanen Allah suke ba. Mutanen Allah ga abin da Allah ya siffanta su da shi nan: ya ayyuhal ladina amanu man yartada minkum an dini, na ji ayat dazu, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Ya ku mutanen imani, ya ku mu'minai, duk wanda ya ba da baya bai tsaya akan wannan addinin ba, to shikenan yaje, Allah zai kawo mutane, wasu mutane yana son su, suna son shi. An gama magana. Ƙaunar Allah Ai ba a baki take ba, abu ne na zuci. Da gaske suke su Allah suka yadda da shi, shi ne ya yi su, kuma dan shi suke rayuwa, kuma akan harkarsa za su mutu, ba dan duniya suke yi ba. Suna son Allah, Allah ma kuma yana son su. Allah ce masu rusunawa ga muminai, masu tauri da izza ga kafirai, suna fada, suna jihadi, suna tashi faɗi koyaushe, ba sa haƙuri wajen tabbatar da addinin Allah, kuma ba sa tsoron zargin mai zargi. Wannan soyayyar ta haifar musu da son Allah da suke yi, Allah na son su, sai suka zamanto masu tausayi ga muminai, masu ƙyashi da ƙiyayya da kafirai, masu gwagwarmaya saboda Allah. Wannan daga cikinta san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aiki na zuci, zuciyarka ta zama tana ɗamfara da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kuran a zahiri ba, kana tuna cewa ba ka da jagora kamar sa, babu wani mutum da ya ƙaunace mu kamar sa, ba wanda ya kamata mu ƙaunace shi kamar sa sallallahu alaihi wasallam. Ya cinye rayuwarsa, jama'a sun tsofar da shi, ya ɗauki diddiko da nauyi da ɗawainiya ta al'umma don wannan addinin ya miƙe, mu ma mu samu mu shiga aljanna. Allah ya ba shi zaɓi, ya zaɓi cewa shi dai mana addu'a an ji alƙiyama ya kwashe mu ya kai mu aljanna da laifukan mu da komai, ai mana gafara, ai mana abuwa ko da ƙaunarsa gare mu. Dole ne ma mu saka masa da ƙauna. Ƙauna kuma za a ganta aikace shine aka ce ga turbarsa, to ba turba da ta kai irin tasa kwata-kwata, ba za ka saita ta da ta kowa ba. Turbar annabi ita ce turba, karantarwa ita ce karantarwa, tsarinsa shine tsari, tarihinsa shine tarihin da ya kamata a karanta sama da na kowa, rayuwarsa ce ya kamata a koyi a komai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi cikin Bukhari, cikin Muslim, ya ce min ashaddi ummati hubban li ko li hubban, daga cikin mutane suka fi tsananin ƙauna a gare ni nasu ne kununa ba'di, wasu mutane za su zo bayana, yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi, ɗayansu yana fatan ina ma dai zai ba da iyalansa, zai ba da dukiyarsa a riƙe don ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da gaske yake, yana son annabi, yana tunanin annabi, yana begensa, yana shauƙinsa har cikin ransa. To wanda suna cikin masu matuƙar son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana ba da labarin su tun kafin su zo. Kaga ƙauna wannan ake na zuci, ƙauna a zuci take, ka kaunaci Allah, ka kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ka dinga saita zuciyarka, ka riƙe ta akan tafinka, kana kallanta, in za ta faɗi ka riƙe ta, in ta yi bacci ka farkar da ita. Shine a'mal qulub, shine aikin da Allah ya aiko manzanni su yi shi. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma. Da cikin abin da Allah yake goranta mana, ya aiko annabi, annabin kuma yana koyar da mu ayoyin Allah, yana tsarkake zukatanmu. Annabi zai ce wani baka tsayuwar dare, ni'mal fata Abdullah law kana yaqumu bil layl. Abdullahi dan Umar mutumin kirki, amma baka tsayuwar dare, sai tashi zai tsinga tsayuwar dare. Wani kuma aka ce masa, annabi ce an kawo min labarin ka kullun sallah kake baka hutawa, kullun azumi kake baka huta, to ka rage, ka rage, ka dinga yin bacci kai sallah, yau kai azumi gobe ka sha ruwa, ka dinga yin abu tsaka tsaki, kar ka wahal da kanka. Har na kana musulmi ke saita mutane, ya saita mutane. Wani zai shige, annabi ya ce wannan mutumin dan aljanna ne. Gobe ma ya ce wani zai shige dan aljanna, sai gashi mutum ya ƙara fitowa. Jibi ma ya ce wani mutum zai zo dan aljanna, sai gashi mutum ya ƙara zuwa. Aka dinga bincike wani me ya same shi, karkashe sai aka gano cewa shi zuciyarsa baya kwana da kowa, ba shi da wani ƙari akan mutane. Sallarsa irin ta mutane ce, sallar daransa ba ta mai yawa ba, an azuminsa ba wani mai yawa ba, amma shi baya kwana da mutane a zuciyarsa, farar zuciya ce da shi, baya shi da kullaci, ba kyashi, ba gaba, shi yasa zama dan aljanna. Me yasa annabi ya faɗa haka? Dan a koya tarbiya kenan. Wannan aiki ne da ya kamata ya zamanto mun riƙe shi da kyau a cikin rayuwarmu. Abu na uku cikin sifofin mutanen kirki, malaman kirki, shine aiki da ilimi, ilimi mai amfani da kuma aiki da ilimin. Wa qur rabbi zidni ilma, ilimi babban abu ne. In ba ilimi baka ma zama baka zama malami ba in baka da ilimi. Sai kai ta karatu, kai ta karatu, tunda annabi ma ya ce ya Allah ka ƙara min ilimi. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama, masu takawa na gaske su ne malamai.
Malamai na gaske su ne masu takawa kenan. Saboda ilimin ka ya zamanto na Allah, ba na duniya ba, irin ilimin annabawa. Annabi Shu'aib yana cewa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Aiki na in na sa ku, ni ma in ga ina abin da na sa ku gwargwadon iko, in dinga abin da annabawa, ma'ana abin na sa ku ni ma in yi irinsa. Ce bani da wani abu, ba abin da ke so sai gyara. Gyara shi nake so kawai in kawo muku. To wannan shine aikin annabawa kuma shine aikin malamai. Manzon sallama yana cewa, hadisan da yawa amma in faɗi guda ɗaya, yana cewa duniya ta mutum huɗu ce. Duniya mutum huɗu ne a duniya, dangi dangi, simfi simfi, kala huɗu ne. Ka zama ɗaya daga cikin biyu na gari, kar ka zama biyu daga cikin mutanen banza. Na farko, bawan da Allah ya bashi dukiya, ya bashi ilimi, yana kamantawa, yana kiyaye dokokin Allah a iliminsa da dukiyarsa. Ma'ana yana ce dukiyarsa gwargwadon iliminsa, yana kuma neman ilimi gwargwadon abin da Allah ya masa na duniya, yana sada zumunci, ya san haƙƙin Allah. Annabi ce wannan shine babba, shine mafi daraja. Akwai kuma wanda Allah ya bashi ilimi amma bashi da dukiya. Ilimin da ya sani, ma'ana yana gwargwado abin da ya koya, yana ƙara ya koya, yana ƙara ya koya, yana kamanta abin da ya sani, amma ba shi da dukiya. Yana cewa ina ma dai ni ma ina da dukiya irin ta wani Alhaji wani, mai gina masallatai, mai ci da marayu, mai aurar da zaurawa, mai taimakon ilimi, mai kaza, ina ma ni ma ina da wannan. Har zuciyarsa haka yake. Annabi ce daidai suke alada, daidai suke alada, asalin ladan su ɗaya ne, amma akwai bambanci. Wannan in ya dan bayar, wannan shi bai bayar, haka ba ɗaya ba ne, amma zuciyarsu da asalin niyyarsu matsayin su ɗaya a wajen Allah subhanahu wataala. Kishiyarsu kuma guda biyu, wanda ba shi da dukiya, mai dukiya mai facaka, ban kawo hadisin ba ana, mai dukiya mai facaka yana ɓanna, wannan shine mafi muni. Sai kuma wanda yake ba shi da dukiyar amma burinsa kawai, haka Alhaji wani, kaga yadda ya kaza, kaga yadda aka bikin a gidansa, kaga yadda aka ɗauko mawaka, aka ɗauko kaza, shikenan tunanin ka. To da kai da shi duk kunnen doki, duk san makal, zunubin ku iri ɗaya ne, illa dai zai ɗara ka ne, shi ya apply kai baka ɗabbaka ba. Allah ya kiyashe mu. Akwai da yawa a cikin wannan babun. Al'alla sifa ta ƙarshe da zan faɗa ta malamai ɗin shine ‘yan uwantaka da ƙaunar juna, ‘yan uwantaka ta addini da ƙaunar juna da nisantar gaba da ƙiyayya. Innamal mu'minuna ikhwatun, mu'mine ba komai da face ‘yan uwan juna. Ɗaya ta ce wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna waja. Ka haƙurƙurta da zuciyarka ko ba daɗi, ka zauna tare da mutanen da suke ambatan Allah da safe, suke ambatan Allah da yamma, kuma suna yi ne don neman yardar Allah ɗin. Kar ka tsallake su ka tafi neman 'yan duniya. Ma'ana abokanka almajirai, abokanka na sahun farko, abokanka na azumin Litinin da Alhamis, abokanka na tafiya makaranta, su ne abokai, ba 'yan duniya 'yan fantamawa ba. Wannan halaka ka za su ba wani amfani. Kuma abokan nan wataƙila ba za ka samu abin da kake so ba. Matsala ta same ka, ba sai tsina maka 'yan 100,000 ba, amma ba su ba komai ba, amma za su ɗora ka akan turbar Allah, turbar aljanna. Ba shi kenan ba, shi ba komai daɗi. In ga cikin 'yan duniya wataƙila su baka, wataƙila ma su hana ka. To me amfanin irin wannan abokantakar da dai sauran abubuwa irin wannan? Me ya rage mun? Amma alfarma minti nawa za a yi mun? Na ga malam wasu magana. Abu na ƙarshe zan faɗa kawai yanzu, wana babi na ƙarshe zan faɗa. Minti nawa za a ƙara mun? Minti 5? 5, to har ma mai agogo mai ɗaukar ma cin minti 5. To gaskiya shi malam ɗin nan ko jagoran nan ko reformer ɗin nan, idan zai yi aiki, to ga shawarwari. Daga ina zai fara? Na farko, ya yarda da cewa aikinsa wajibi ne a kansa. Kar ka ɗauka cewa nafila ce ka ɗauki, tunda Allah baka ilimi, ka fahimci addini. Ba wai ilimi na nufin tarin karatu ba. Na ga muku sabai da ba su tarin karatu, amma sun san abin da suke yi, sun san wajibi, sun san haram, sun san halal, sun san haram, irin wannan ya isa. To ka ɗauka cewa da Allah ya sa ma ka faɗa ka ma kasancewa addini shine mafita, to nauyi ne kuma ɗaukaka ne. Ɗaukaka ne da mun Allah Ubangiji ya ɗora maka, ya ɗora ka akan turba annabawa. Nauyi ne sai ka tashi kuma ka irin aikin annabawa, sai ka faɗakar da mutane, sai ka taimaki mutane.
Wannan shine abu na farko da babu wani abin da in baka yi haka ba to baka da amfani. Kullukum ra'in ta hauka a nan wajen, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wanda ya sani mai kula ne, mai kiwo ne, kai kiwon jahilai, ka dora su akan daidai. In Allah ya shirar da kai, baka zina, baka shaye-shaye, in ka ga me yi gwargwado abin zaka iya, ka dawo da shi. In kai Ahlus sunna ne, kaga mutum yana kan bid'a, yana sabawa Allah, ka dawo da shi kan daidai iyaka iyawarka. In ba za ka iya da kanka ba, aljihunka yayi. In ba za ka iya ba, ka shiga cikin ƙungiya da kwamiti, ka zama mai dako, ka zama mai ɗaukan kaya, ka taimaka a yi da'awa, a gaya mutane gaskiya, a fito da mutane daga cikin wannan. Daga cikin da'awa a wannan zamanin, pressure group, masu bibiyar gwamnati da aikinku, ya sunansa, chairman ɗinku na local government, a je a gan shi, a rubuta masa sun goyar da takarda. In abin ya yi tsamari, a yi press conference. Kwanaki mun yi press conference akan wata matsala ta siyasa ta addini a nan Kano, kuma ta yi tasiri. Sai muka ji labari ana ta rigima a can cikin gidan 'yan siyasa, wadda kurin 'yan usare sun ɗan ja layi, ma'ana kifi na ganin ka mai jan koma ko ba komai dai. In mutum ya san cewa ana kallonsa, to in zai banna 10 wallahi sai ya rage ko ɗaya ce. Kai in kai sa'a ma sai ya rage guda bakwai. Haka yayi sa ido a kansu. Mun ce Annabi Musa bai ƙyale Fir'auna ba, duk abin da yake yi yana bibiyarsa. To wannan abin shawara ce babba, ka ji cewa kana da aiki ko ma dai wani iri ne. Na biyu, ka san yau ɗinka, ka karanta yau ɗinka. Ba kowa sai ya yi wannan ba, amma ya zamanto akwai wanda zai baku labari wannan siyasan nan yanzu da Omologo yake jan mutane zuwa gare ta, to ga abin da yake so, ga manufarsa, ga tsarinsa da hujjoji. A maka quoting a jarida, a maka quoting a wani website. Lallai mutanen nan sai fa mun tashi tsaye, aƙalla mu ta addu'a, Allah ya mana magani, kan su mana kaza, kan su mana kaza, raba ƙasar za su, Lagos za su mara headquarter, za su ɗauke arziki daga nan, za su yi kaza, duk an faɗa. To a zaman to akwai wanda yake da ido, ya san abin da ke gudana da hujja da komai, domin ba wani abin da ke faruwa sai da dalili. To a san dalilin, a san yadda za a yi a yi maganinsa. Duk ina da 'yan ayoyi na da 'yan hadisai na. Daga ciki sanin kaidin makiya, sanin kaidin makiya daga cikin hikimomin Alkur'ani, fa'ida Alkur'ani daga ciki, wa kadhalika nufassilu ayati walitastabina sabilul mujrimin. Mu a Hafsa haka muke karanta, ina jin a Warshi haka ba ne ba ko? Walitastabina sabilul mujrimina, ko mu haka tastabina haka ne. Ma'ana dan haka muka saukar da Alkur'ani domin hanyar mujrimai mu gane ta. Cikin suratul An'ami Allah ya bayanin hanyoyin mujrimai. Kafiran Maka suna kaza, sun ce kaza, za su ce kaza. Tauba haka take, Anfal haka take, Ahzab haka take. An maka kwatance makiya Allah kala kala, ka san su. To kai ma ka san makiya Allah zamaninka, me America take kullawa, me Isra'ila take kullawa, me mutanen ka za su ke kullawa, ka sani domin ka ɗauki mataki. Abu na uku, ka san menene priority ɗinka, aulawiyat, me na yau, me zan bar shi sai jibi, me za a bari sai baɗi, me wanda yake ma ai carry over ne ma, tintin ya kamata a ce mun yi kaza, lallai sai mun dawo mun yi shi kafin lokaci ya ƙure mana. Cikin harkokin da'awa, ƙungiyoyi, ba mu da matasa, matasanmu ba su da karatu, yaranmu suna ta zuwa masallaci ko suna ta zuwa islamiyya, amma baƙin nan ba su iya shi ba, ko ba haka ba ne ba? Baƙin nan ba su iya shi ba. Duk ko kai professor ne a boko, inda baka karanta littafin Allah ba da kanka, ai ka zama ammi, ka zama jahili, ka ki ko ka so. To a koma a gyaro ta, mai da'awa ya gyara wannan abun. Muna buƙatar recruiting ɗin matasa masu ilimi, masu ilimin zamani, masu ilimin kaza, a je a samo ko da tsiya-tsiya, astaghfirullah, a zo a koya musu karatu, su ci jarabawa, su tafi jami'o'i, su riƙe mana gurare masu kyau a unguwanmu ne, a ƙungiyarmu ne, a garinmu ne. Duk wannan abubuwa, wannan yanzu muke buƙatarsa. Muna buƙatar 'yan siyasa, to mu bari tukuna sai mun gama, yaranmu sun fita, sun samu digiri nan da shekara 7. To daga nan sai mu fara tura su, wani ya riƙe kaza, wani tura shi jam'iyya kaza. Wataƙila sai mun yi haka, ba dole sai mun yi shi yanzu ba. Wataƙila ba mu da kayan aiki, ko kuɗi ne ba mu da shi. Ina za mu samu kuɗi? Daga ₦100,000 mu tattara 2,000, 5,000, 10,000 goma, sa 100,000 mu je mu buɗe a wani waje, mu sa abu kaza. Bayan shekara muna sa rai a lissafi za mu samu naira miliyan 10. Miliyan 10 nan za mu yi kaza da ita. Tsari dole ne a tsara abin yau kafin gobe. Abu na ƙarshe a nan babu da zan faɗa shine samar da magada.
Samar da magada, ma'ana a grooming ɗin matasa. Idan mu Allah ya sa mun fahimta gwargwado, wannan dokta ne na addinin musulunci, wannan dokta ne na addinin musulunci, ni ma almajiri ne na ɗan dokta ɗin addinin musulunci. To yanzu su waye ƙarƙashin mu? Su waye ƙarƙashin mu? Da ɗana, ha, da ɗan makocina, da ɗan wana, da ɗan ƙanina, da ɗan almajirina. Lallai lallai mai grooming ɗin yara kan abin da muke kafin su kai irin shekarunmu. Mu yanzu mun tasan mu 50, ni na fa 50, wannan wataƙila ba sani ba, wataƙila ba su kai ba. To kaga mun kusa nawa? Nan da shekara 10 mun kusa mutuwa. 60 ne, 60 a saba'una ce ko? To kada in mutu sai na san Allah ka bani iko, amma nake addu'a in sami iri na, ko mutum biyu ne ko mutum uku, wanda kafin su kai shekaru na sun samu dama sama da tawa, sun sami ilimi, sun samu kaza. Saboda shi ne don annabawa abin da suka dinga yi kenan. Kowane annabi ya bar baya. In baka bar baya ba sai taron yuyuyu, to akwai matsala. Allah Ubangiji ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka amfane mu da wannan addini namu, ka sa mu zamanto masu hidima da addini. Wata addu'a da wasu malamai suke ce, Allahumma stakhdimna la tastabdilna. Allah ka mai da mu ne ma'aikatanka, kar ka canza mu ka ɗauke wasu, kar mu shiga cikin waccan aya, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. A ce mu ne Allah ya ban mu, ya yi amfani da mu, ko ya jefa mu ruwa, ko ya jefa mu sama, ko ya jefa mu ƙasa, ko ya jefa mu iska, ko ma dai ina ne dai, a ce dai muna cikin kayan aikin ɗaukaka addinin Allah subhanahu wataala. Allah kar ka fushi da mu, ka janye mu, ka kawo wasu mu, ya rabbal alamin. Allah ya amfani ƙasar mu, ya gyara mana ita. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Najeriya tana buƙatar addu'a. Ina ƙalubalanta kowa, addu'a ta musamman ga Najeriya. Allah ya ba mu shugabanni masu mutunci, masu hankali. Kuma duk azzalimi Allah ya barar mana da shi. Duk azzalimi kada Allah ya bar mana shi. Allah ba dan halin mu ba, dan izzaka da buwayarka, kuma dan jin kanka. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.